Ina da saƙo ga gwamnatin jihar Kaduna, ga shi mai girma gwamna Malam Uba Sani. Alhamdulillah, muna yaba masa wurin ƙoƙarin kawo zaman lafiya a jihar Kaduna. Tunda kaga hanyar Birnin Gwari yanzu har bayan isha'i ana fitowa, kuma har bayan isha'i ana fita, hada-hadan motoci, alhamdulillah an samu zaman lafiya. To amma ko ta fitina da ake ƙoƙarin dasawa nan kasuwar magani, nan kasuwar magani. Ya mai girma gwamna, a dubi wannan matsala ta kasuwar magani. Abin da ya faru ya faru, musulmanmu yanzu ba su zaune a wannan wuri. Abubuwa biyu ne ya rage a wannan wuri a Marabar Rido. Nan Marabar Rido akwai kasuwa da mutanenmu suke kasuwanci, sannan kuma akwai masallaci da suke sallah. Shine kadai abin da ya rage. To wasu mutane sun fito saboda akwai asibiti a wurin nan jikin kasuwar. Wannan asibiti tun turawar mulkin mallaka aka yi shi, ana kuma ba da magani har yanzu. To mu abin da muka sani shine idan za a fada da asibiti aiki ne na gwamnati, in kun ba na gwamnati ba ne na society, to sai ya zamto da yarjejeniya don ba a tauye ma kowa haƙƙinsa ba. Abin da ya sa muke wannan maganar, muna so ne a yi adalci, a yi adalci, kar a cutar da musulmi kuma kar a cutar da kirista, domin ƙaddarar Allah ne. Allah ya ce dole sai an rayu wuri ɗaya. Da Allah ya ga dama duka sai ya yi mu musulmai, da Allah ya ga dama duka sai ya yi mu kiristoci. Amma cikin tsarin Allah, huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun.
الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن.
Huwa allazi khalaqakum, Allah shi ya halice mu, faminkum kafirun, a cikin mu akwai kiristoci, akwai wanda ba addinin mu ɗaya da su ba, wa minhum mu'min, kuma a cikin mu akwai masu imani, ga mu in Allah ya yarda. Saboda haka ayi adalci. Mutanen nan sun taso za su tashi kasuwa, wai za su fara da asibiti, har sun zo sun ije bulo sama da guda 5,000. Sakataren gwamnati ya kirawo ciyaman na ƙaramar hukuma da ruwaya ingantacciya cewa a dakatar da wannan aiki. To ana ta barazana da rayukan mutane da dukiyarsu, an fara maganganu. To mu fatan mu a zauna lafiya, babu wata riba da ke cikin tashin hankali, babu maganar wai baƙi sun zo za su mamaye wuri. Ai kowa ma baƙo ne, eh kowa ma baƙo ne. Kuma in maganar cewa baƙi sun zo za a yi, ai wasu ba za su zauna ba. Ya mai girma gwamna, to ka mai da hankali Marabar Rido, ka mayar da hankali a Marabar Rido don rayukan al'umma su tsira, don dukiyar al'umma su tsira.
Zaman lafiya ɗaya.
Allah ji kan maza ba don sun mutu ba.
Amin.
Tsakin kuka da ranarka, Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i.
Wallahi tallahi.
Eh, tsakin kuka da ranarka, tsakin kuka da ranarka.
Allah ba za a yi ba.
A waye isa, waye isa, waye isa? Shi ne adalci. Ya mai girma gwamna, a dubi wannan gabar, wannan sallar da take ɗan rage mana 'yan kwanaki, shi ne wasu ba su so a yi lafiya. To a ɗauki mataki, a ɗau mataki. Ba abin da ke faruwa a doron duniya sai da zaman lafiya. Hatta wannan wa'azin da muke, zaman lafiya ne yasa ake yin shi. In bala'i ya bala'i, wa'azin ba zai yiwu ba. Saboda haka a shiga cikin wannan magana ka'in da na'in don tabbatar da samun zaman lafiya a jihar Kaduna, wanda kuma yana cikin abin da muke jinjina maka, muke yaba maka, muke ƙarfafa ka akan ƙoƙarin kawo zaman lafiya. Allah ya saka maka da alkhairi. Amma ƴan uwanmu da suke zaune a nan Marabar Rido, Su sani cewa dokar ƙasa ta ba kowa dama ya zauna inda yake so. Yawwa, dokar ƙasa ta ba kowa dama ya zauna inda yake so. Yawwa, musulmi zai iya zama cikin kiristoci in yana sha'awa, kirista zai iya zama cikin musulmai in yana sha'awa. To ku yi haƙuri mu zauna lafiya, ku yi haƙuri mu zauna lafiya, ku yi haƙuri mu zauna lafiya. Wannan haƙurin ba wai wani haƙuri ne na tsoro ko firgici, a'a, saboda mu addinin mu addinin zaman lafiya ne. Al-islam huwa salam. Musuluncin mu shine aminci, shine aminci. To duk Allah don girman Allah a yayyafa wa zukata ruwa, a zauna lafiya domin arzikinmu ya bunƙasa, jihar mu ta bunƙasa, kasuwancin mu ya bunƙasa, rayuwar mu ta bunƙasa. Allah ka dace da mu ga abin da kake so ka yarda da shi.